Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Sadauki Balmazu da Muraisu suke fafatawa. Cikin baƙin zafin nama Muraisu ya sunkuyar da kansa, amma duk da haka sai da kaifin takobin ya zabtare wani ɓangare daga jikin gashin kansa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Nan take Muraisu ya katantanwa sau uku ya daki gadon bayan Balmazu. Nan take gudan jini ya ɓullo daga jikin wuyansa. Ko da Muraisu ya ga ya samu wannan nasara, sai ya amfani da takobinsa ya zabtare maƙogaransa. Nan take gudan jini ya bullutso daga jikin wuyan jijiyoyinsa, kuma jijiyoyinsa suka kama feshin wani jini. Da ƙarfin tsiya Muraisu ya ƙarasa yanke kan Balmazu, ya ɗaga kan sama yana mai ihu da kururuwa. Al'amarin da ya karya lagon dakarun taron dangi kenan, domin duk sun karaya ainun, duk da cewa sun san cewa ba a fita daga dajin Kirzifa a raye, sai suka ƙara juya da baya a guje don su tsira da rayuwarsu. Amma sai Muraisu da Husnaila da kuma sauran dabbobin dajin suka rinƙa ƙure musu gudu suna rafke su. Sai da aka shafe sa'a 5 ana rafke waɗannan dakaru sannan suka ƙare saboda yawansu. A wannan lokaci ne Muraisu da Husnaila da dabbobin suka gaji liƙis, suka kwanta a ƙasa suna huci kamar ransu zai fita. Ko da Muraisu ya ɗago ya dubi gawarwakin dakarun taron dangi, ya ga dukkaninsu fa mutane ne irinsa, sai nan take nadama ta zo masa, kuma ya kamu da tsananin tausayinsu. Kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, hawaye ya fara sartu bisa kumatunsa, yana mai juyawa baya. Sannan ne ya arba da mahaifiyarsa. Ko da ta ga hawaye yana zuba idanunsa, sai ta cika da tsananin mamaki. Cikin sanyin jiki ta taso daga inda take kwance, ta ce, ta iso dab da shi ta ce, "Ya kai ɗana, kuma namijin duniya, kuma sarkin gobe a birnin Lero, menene yasa kake zubar da hawaye haka, alhalin gashi mun sami gagarumar nasara akan maƙiyanmu?" Sa'ad da Muraisu ya ji wannan tambaya, sai ya sa hannu ya share hawayensa, sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke ummi na, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face tsananin tausayin waɗannan mutane da muka kashe. Tuna cewa su ma suna da iyali, wani yana da iyaye, wani yana da mata, wani yana da 'ya'ya, wani kuma 'yan uwa kaɗai gare shi. Yaya iyalinsu za su kasance? Wane irin baƙin ciki za su shiga idan suka samu sun mutu?" Sa'ad da Husnaila ta ji wannan batu na Muraisu, sai ta murtuke fuska ta dube shi ta ce, "Akan wani dalili za ka ji tausayin waɗanda ba sa jin tausayinka kuma ba sa ƙaunarka? Shin ka manta ne cewa waɗannan mutane su ne suka kashe mahaifinka, suka sa muka baro cikin gari muka dawo rayuwar daji, muka rasa daular da muke ciki?" Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka hango wata damisa da ke tsaye tana numfashi, ta sulale ƙasa ta baje tana kakarar mutuwa. A ɗumaucen Muraisu da Husnaila suka miƙe tsaye tsumbur, suka ruga zuwa kan damisar suka hau dudduba ta. Nan take suka ga ashe gefen cikin damisar a ɓule yake, har hannun cikinta ya fito. Ko da ganin haka sai Husnaila ta fashe da matsanancin kuka, kuma ta sake ɗumaucewa ta miƙe zumbur za ta je ta ɗauko magani ta sa wa damisar. Sai Muraisu ya cire biyar uwa hannunta ya dube ta cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Ki haƙuri ya ki ummina, ki sani da cewa lokaci ya ƙure wannan damisar, mutuwa za ta yi." Ai kuwa kafin Muraisu ya gama rufe bakinsa, sai damisar ta yi ajiyar numfashi na ƙarshe ta sandare, ya zamana cewa komai na jikinta ya daina motsi. Ko da ganin haka sai Husnaila ta faɗa kan gawar damisar ta fashe da matsanancin kuka tamkar wadda ta rasa ɗan cikinta ko wani shaƙiƙinta. Da ƙyar Muraisu ya ɓamɓare ta daga jikin wannan gawar. Nan take sauran damisosin suka taru a gaban ‘'yar uwar tasu, wasu daga cikinsu suka kama tunan haƙa, sai da suka yi rami mai ɗan zurfi da faɗi, sannan suka janyo gawar ‘'yar uwar tasu zuwa cikin ramin suka binne ta. Sai da aka shafe sa'a ɗaya ana jimamin mutuwar wannan damisa, sannan Husnaila da Muraisu suka miƙe tsaye suka tafi zuwa cikin kogonsu suka zauna. A sannan ne Husnaila ta lura da cewa akwai ƙananan raunuka a jikin Muraisu. Cikin hanzari ta je ta ɗauko wani garin magani wanda aka yi shi da busasshiyar saiwar wata bishiya, ta fara liƙa masa maganin a jikin raunukansa. Ko da ta zo kan wani rauni da ke gadon bayansa, sai ta yi arba da wani zanen wuƙa mai nuna tambarin gidan sarautar birnin Lero. Al'amarin da ya jefa ta cikin tsananin mamaki kenan, domin tun da ta haifi Muraisu ba ta taɓa ganin wannan hatimi a jikinsa ba sai yau. Don haka sai ta daina shafa masa maganin, ta ƙurawa tambarin idanu kawai.
A sanan ne Muraisu ya gyara murya ya ce, "Ya ke Ummina, me ya faru kika tsaya ga barin samin magani?" Ko da jin wannan tambaya sai Husnaila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sanin cewa wani hatimi ne na gani a gadon bayanka wanda ban taɓa ganinsa ba sai yau, kuma shaida ce mai nuna cewa kai jinin sarautar birnin Beirut ne." Ko da jin wannan batu sai nan take Muraisu ya tuno da mafarkin da ya a daren jiya. A zabure Muraisu ya juya fuskanci Husnaila ya ce, "Ya ke Ummina, ki sani cewa jiya na yi mafarki na yi gamo da wani gawurtaccen sadaukin saurayi wanda ya fi ni ƙarfi da jarumtaka ainihin, domin duka ɗaya ya yi min na yi sama kamar an cilla ni daga cikin baka. Tun a saman jini ya feshi daga cikin bakina kuma na faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Kafin na miƙe tsaye sai na ga wani sarki mai kwarjini da cikar haiba tsaye a gabana ya caɓa ado yana ta faman ƙirƙira dariyar. A hannun sarkin akwai wata sandar mulki mai siffar doki." Ko da jin wannan batu sai hankalin Husnaila ya dugunzuma ainihin, domin ita ma irin wannan mafarki ta ya saka a jiya da daddare, babu bambanci. Ko da Muraisu ya ga alamun damuwa ƙarar akan fuskar Husnaila, sai shi ma hankalinsa ya dugunzuma ya dube ta ya ce, "Ya ke Ummina, wai shin menene yake faruwa ne haka? Na ga ke ma kin shiga halin damuwa bisa wannan mafarki da na baki labari." Husnaila ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ni ma a jiya cikin barcina na yi mafarki iri ɗaya sak da naka mafarkin. Ko shakka ba na yi akwai wani mugun tanadi da Sarki Huresu ɗan uwan mahaifinka ya yi mana. Hakika hankalina ya tashi, ina tsoron kada wani mugun abu ya same ka ko ya same ni a nan gaba." Ko da jin wannan batu sai Muraisu ya cika da mamaki ya ce, "Ya ke Ummina, ya za a yi wani mugun abu ya same mu alhalin muna zaune a cikin dajin Kirzufa inda babu wani mahaluki da ya isa ya shigo ya fita a raye?" Husnaila ta ce, "Shin ka manta ni cewa ba a nan za mu dawwama ba? Da zarar fa ka gama busa ƙahon nan za mu yi shiri mu tafi zuwa birnin Lairuf domin ka karɓi karagar mulki a hannun azzalumi Huresu. Abin da nake so da kai shine a wannan lokaci Sarki Huresu zai yi amfani da ɗamararsa wajen cutar da kai." Ko da jin haka sai Huresu ya ajiyar numfashi ya ce, "Amma ai jarumin da aka nuna min a cikin barci na ina yaƙi da shi a nan cikin dajin Kirzufa ne, ba wai a can birnin Lairuf ba." Husnaila ta ce, "Ai shi mafarki wani abu ne wanda ba lalle ba ne ya zama gaskiya. To amma dai tun da ni da kai duk mun yi mafarki iri ɗaya a lokaci guda, to lallai ko da abin da muka gani bai faru ba, tabbas sai makamancinsa ya faru. Tabbas yanzu ba mu da wani abin yi face mu ci gaba da jajircewa wajen baiwa kanmu horon yaƙi a kullum babu sassautawa domin mu yi shirin tunkarar duk abin da zai zo mana." Muraisa ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Haƙiƙa kin zo da bayani mafi cancanta a gare mu." Wannan shine abin da ya faru a dajin Kirzufa bayan an fafata ƙazamin yaƙi tsakanin su jarumi Muresu da dakarun taron dangi. A can birnin Lairuf kuwa sai da aka kwana 14 ana ta shirye-shiryen gagarumar tafiyar da za a yi ta bazama cikin duniya domin neman jarumi Imran. A ranar kwana na 13 ne Sarki Huresu yi wa Gimbiya Suzaila albishir cewa ya amince ta zama ɗaya daga cikin mutane huɗun da za su bayar domin yin wannan tafiya ta neman jarumi Imran. Ko da jin wannan albishir sai Gimbiya Suzaila ta kamu da tsananin farin ciki, nan take ta fara shirye-shiryen tafiya, saboda ɗoki da murna har dare ya yi bata rintsa ba. Makamanta na yaƙi kuwa sai da ta tanaji kala 11. Bayan Suzaila ta gama shiri tsaf, ta shirya dukkanin kayanta a gefe ɗaya a cikin turakarta, sai ta je kan gadonta ta kwanta ta rintsa idanunta domin ta yi barci. Dama ta kashe fitilar ɗakin, ko da ta rufe idanunta sai ta rinƙa ganin hoton jarumi Imran, wanda ya kasance kyakkyawan saurayi na gaban kwatance, mai cikar kyawun sura da kwarjini da haiba. Nan take sai ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, don haka sai ta yi sauri ta buɗe idanunta lokacin da zuciyarta ta buga da ƙarfi, al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin a rayuwarta ba ta taɓa ganin saurayin da ta ji ta kamu da sonsa ba sai Imran. To wai shin ma akan wani dalili za ta kamu da son mutumin da ba ta taɓa yin arba da shi ba a fili? Ai kuwa dole ne na yaƙi zuciyata, na tursasa ta, na cire son wannan ɗa namijin a cikin zuciyata. Haka dai Suzaila ta ci gaba da saƙar zuci, ta ƙulla wannan ta kwance wancan har barci ya sace ta bata sani ba. Kashe gari kuwa da safe bayan Suzaila ta yi kalaci, ta yi wanka, sai ta kimtsa ta yi gagarumar shigar yaƙi, sannan ta nufi inda za a iske raguwar abokan tafiya. Tun daga nesa Suzaila ta hango fadar a cike maƙil da dakarun tafiya. A can sama Bisa kan gini mai matattakala inda karagar mulki take, gaba ɗaya sarakunan nahiyar ne a zazzaune har da mahaifinta. Sarki Huresu da Sarki Imras ne kaɗai babu a wajen. Zela ta ci gaba da tafiya har ta ratso ta cikin mutanen da aka zaɓa don yin wannan tafiya. Tana wucewa ta tsakiyarsu tana kallon su da nazarin su. Ko da ta riski layi na ƙarshe ta iso kan gaba, sai ta yi arba da waɗansu mutane guda biyu tsaye cikinsu a cikin sahun. Sai ta cika da tsananin mamaki, ba waɗansu bane waɗannan mutane face Yarima Hasnalu da ‘'yar uwansa Girbiya Lishera. Dukkaninsu sun yi shigar yaƙi, al'amarin da ya matuƙar baiwa Zela mamaki kenan, domin bata ga amfanin yin wannan tafiya tare da su ba, don ba su kasance jarumai ba. Kawai sai Zela ta je ta tsaya kusa da Lishera, ta dube ta, suka yi wa juna ɗan guntun murmushi. Ko da Yarima Hasnalu ma ya dubi Zela ya yi mata murmushi, sai ta murtuke fuska ta daka masa harara, ba shiri ya kau da kansa ga barin kallonta. Faruwar hakan ke da wuya sai ga Sarki Imras ya shigo cikin fadar, shi ma fuskarsa a murtuke, ko kaɗan babu annuri a cikinta. Ko da Sarki Huresu ya hango Sarki Imras cikin wannan hali, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya miƙe tsaye da kan karagarsa, ya sauko ƙasa ya tare shi yana mai riƙe kafaɗunsa, kuma ya tambaye shi, ya kai abokina, waye ya ɓata maka rai ka shigo cikin fadar nan tawa babu annuri a cikin fuskarka? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Imras ya yi wa Huresu raɗa a kunne. Nan take Sarki Huresu ya kamu da tsananin fushi, ya juya a fusace yi wa gaba ɗaya sarakunan da ke fadar wani irin kallo wanda ya sa duk suka sha jinin jikinsu kuma suka sunkuyar da kansu ƙasa cikin alamun kunya da rashin gaskiya. Nan take Sarki Huresu ya kama hannun Sarki Imras ya ja shi zuwa can sama, suka zauna a tare akan karagar, sannan su fuskanci juna. Fuskarsa ta juya zuwa annuri, ya miƙe tsaye dubi kowa da kowa ya ce, ya ku ‘'yan uwana da abokan arziki, ku yi sani cewa yau ne ranar da wakilanmu za su tafi neman jarumi Imran, wanda shine zai iya mana maganin wannan annoba ta mutuwar 'ya'yan sarakuna. Duk waɗannan mutane da kuka gani a tsaye a tsakiyar faɗin nan su ne wanda aka zaɓo don yin wannan tafiya. Ni a ɓangare na akwai 'yata Gimbiya Suleza, wacce kuka fi sani da sarkin yaƙin birnin Lero, sai kuma sarkin yaƙi na da, sai kuma tagwayen sadaukai jarumi Shalaru da jarumi Halaru. A ɓangaren Sarki Imras kuwa akwai 'ya'yansa guda biyu, Yarima Hasnalu da Gimbiya Lishera, sai kuma sarkin yaƙinsa da mataimakinsa. Kowanne sarki a nan shi ma ya bayar da mutanensa huɗu kamar yadda mu ma muka bayar. Baya ga waɗannan dakaru, mun sake ware waɗansu dakaru guda 60,000 kacal wanda za su yi musu rakiya, tunda akwai 'ya'yanmu a cikin wannan tafiya. Dole ne mu ware kuyangi wanda za su dinga yi musu hidima a cikin wannan tafiya. Saboda haka kowanne yarima ko gimbiya an ware masa kuyangai guda 10. Muna sa ran cewa waɗannan matafiya za su dawo gare mu cikin nasara a lokacin da ba zai wuce tsawon shekara ɗaya ba. Da wannan furuci nake yi wa matafiya bankwana da fatan za su yi tafiyar lafiya su dawo lafiya. Idan akwai wani mai ƙorafi akan abin da na faɗi yanzu, sai ya yi tun gabanin waɗannan matafiya su tafi. Ko da gama faɗin haka sai fadar gaba ɗaya ta yi tsit, aka rasa wanda zai ce ƙala. Har Sarki Horace ya yunƙura zai ɗaga hannu domin ya baiwa matafiyan umarnin su tafi, sai Sarki Jamal ya gyaran murya kuma ya miƙe ya ce yana da magana. Sarki Horace ya dubi Sarki Jamal ya ce, an yi maka izini ka faɗi ƙorafinka. Sarki Jamal ya sake yin gyaran murya a karo na biyu sannan ya ce, ya kai wannan sarki mai daraja, ni a ganin na cewa bai kamata mu ɗauki har tsawon shekara guda ba muna jiran dawowar waɗannan dakaru, saboda kafin cikar shekara gudan ba a san iya adadin 'ya'yan sarakan da za a rasa ba. Kamata ya yi a baiwa matafiyan tsawon wata 3 kacal, idan har ba su haɗu da jarumi Imran ba kawai su dawo gida. Kafin Sarki Jamal ya gama rufe bakinsa tuni Sarki Hures ya daka masa tsawa yana mai cewa, wannan wace irin maganar banza kake yi ne haka? To idan suka dawo bayan wata 3 ba su haɗu da jarumi Imran ba, menene amfanin fitar tasu? Kuma waye zai yi mana maganin wannan masifa? Shikenan sai dai mu zuba ido mu gani ‘'ya'yanmu su ci gaba da mutuwa har a ƙarar da su. Ka tsaya ka yi tunani ka gani, yanzu fa ni da Sarki Imras ‘'ya'yan namu muka bayar a yi wannan tafiya mai haɗarin gaske don kawai a kawo ƙarshen wannan masifa. Shin ka san irin haɗarin da ke cikin wannan tafiyar kuwa? Sarki Jamal ya kaɗa kai cikin alamun sanyin jiki da borin kunya. Sarki Hures ya matso har zuwa gaban Sarki Jamal ya tsaya dab da shi yadda suna iya jin numfashin juna ya ce, kada ka yi zaton cewa duk abin da kake ƙulla a sirrance ba mu sani ba. Kai da sauran sarakuna kun tashi dakaru masu yawan gaske bisa jagorancin bokayen kun tura su zuwa dajin Kirzifa Domin su kashe yaro mai ƙahon busa a mutu. To ka sani cewa gaba ɗayansu da bokayen nasu duk sun hallaka, ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba. Ko da jin wannan batu sai idanun Sarki Jamal suka zazzaro, hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya rasa abin da ke masa daɗi domin wannan jawabi da sarki ya masa. Nan take Sarki Jamal ya koma ya zauna, sannan Sarki Huresu ya yi wa matafiya ban kwana bayan ya gama yi musu bayani. Gimbiya Sulaiza ta rugo gare shi suka rungume juna a lokacin da hawaye ke zuba mata ta ce, "Gafarce ni ya kai abba na, kai sani cewa ban taɓa nisanta da kai ba sai wannan lokaci, kuma ba don ina so ba, kuma kai ma ba don kana so ba za mu rabu, domin wannan tafiya ta zama wajibi tunda ita ce ruhin ceton rayuwar dukkanin jama'ar da ke wannan nahiya tamu." Sarki Huresu ya numfasa a lokacin da shi ma hawaye ya zubo masa ya ce, "Tabbas maganar ki gaskiya ce. Shin yanzu kin yi sallama da mahaifiyarki?" Suzaila ta ce, "Na yi sallama da ita, amma yanzu haka ma tana can ƙofar fadar nan a tsaye tana jiran ta ga fitowar mu." A can ɓangaren Sarki Imras kuwa, bayan an sallame matafiya sun fara ƙoƙarin fita daga cikin fadar, sai Sarki Imras ya ƙwala Yarima Hasnali kira shi kaɗai ba tare da ya kira Gimbiya Lushera ba. A lokacin da Lushera na tsaye dab da Hasnalu, ko da Hasnalu ya ji kiran sarki bai kira ‘'yar uwarsa ba sai shi kaɗai, kawai sai ya kamo hannun Lushera ya ja ta da gudu suka nufi inda Sarki Imras ke tsaye. Hasnalu ya ƙaraso kusa da sarki yana mai cewa, Ya kai mahaifina, tun da nake ban taɓa rabuwa da kai tsawon wannan lokaci ba, amma gashi tafiya dole ta kama mu." Ita ma Lusaira sai ta tafi ga Sarki Imras cikin tsananin farin ciki suka rungume shi gaba ɗaya. Ko da Sarki Imras ya ji Lusaira a jikinsa sai ransa ya ɓaci. Duk maganganun da yake son ya gaya Hasnalu sai ya fasa, haka dai ya musu ban kwana ba a yadda yake so ba. Kuma ya raka su har ƙofar fada. A nan ne su Gimbiya Sulaida suka riski sauran abokan tafiyar a tsaye bisa raƙuma da dawakai. Ga kuma guzurai masu yawan gaske akan raƙumi, kuma kowanne basarake da kuyanginsa guda 10 sanye da tufafi mai launin tutar birninsu, su ma duk suna bisa kan raƙuma. Ba tare da ɓata lokaci ba aka hau kan dawakai, sannan aka kama hanya aka fice daga cikin birnin Lero. Sarki Imraz da Sarki Huresu ne tsaye a ƙofar gidan sarauta suna hangen ‘'ya'yayensu har sai da suka ɓace musu da gani, sannan Sarki Imraz ya ajiyar zuciya ya dubi Sarki Huresu ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa wannan ita ce damar mu ta biyun ƙarshe wacce za mu iya ganin bayan maƙiyanmu. Amma har idan Gimbiya Sulaiza ba su haɗu da Sadauki Imran ba, ya ba su haɗin kai an je dajin Kilif an kashe ‘'yar uwata da ɗanta ba, to muna cikin gaba tsini baya siyaki." Ko da jin wannan batu sai Sarki Huresu numfasa ya ce, "Haƙiƙa na yarda da wannan bayani naka, to amma kai yanzu me kake gani a cikin bincikenka bisa wannan tafiya? Kuma na ga wani mummunan tashin hankali wanda zai biyo bayan nasarar da aka samu. Babu ƙoƙarin da ban yi ba akan na gano kowane irin tashin hankali ne, amma abin ya fuskara. Abin da ya sa ban damu ba shine ko ma wani irin tashin hankali ne, in dai mun kawar da Muresu da Husnaila, ai mai sauƙi ne, inda fargabarsu ta fi kowace." Ko da jin haka sai Sarki Huresu ya bushe da dariyar farin ciki sannan ya ce, "Hakika ka zo da magana mafi kyau da kwanciyar hankali a gare ni. Yanzu za mu zuba ido daga nan zuwa tsawon shekara guda mu ga abin da zai biyo baya. Wai shin ina son na tambaye ka, menene dalilin da ya sa ka tura 'ya'yanka duk su biyun zuwa wannan tafiya mai haɗarin gaske, alhalin su kaɗai gare ka, ba ka tsoron ka rasa su gaba ɗaya?" Lokacin da Sarki Imraz ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi ya ce, "Dalilin da ya sa ka bar Gimbiya Zela ta yi wannan tafiya shine ya sa ni ma na bar 'ya'yana suka tafi, saboda ba na son su gano wani babban sirrin da nake ɓoye musu a ƙarƙashin rayuwata. Yanzu wane irin hukunci ya kamata mu yanke wa Sarki Jamal bisa laifin munafurtar mu gami da haɗa kai da sauran sarakai don gudanar da abin da suka ga dama ba tare da sanin mu ba?" Sarki Huresu ya numfasa ya dubi Sarki Imras ido da ido ya ce, "Abokina, ka sani cewa a nahiyar nan gaba ɗaya mun fi dukkanin sarakunan nan ƙarfin mulki da ɗaukaka. Saboda haka bai kamata a ce wasu sarakai sun kawo mana matsala ba a cikin harkokinmu. Ina mai tabbatar maka da cewa ko da bayan mun kawar da waɗannan matsala wacce ta addabe mu, Sarki Jamal ba zai daina yi mana zagon ƙasa ba. Saboda haka kamata ya mu kawar da shi daga doron ƙasa gaba ɗaya, kuma mu shiga ƙasar tasa mu zaɓi wanda muke so ya ci gaba da tafiyar da mulki." Ko da jin wannan batu sai Sarki Imras ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Da kyau abokina, ka cika abokin tafiya.
Domin hazaƙarka da tunaninka duk iri ɗaya ne da nawa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Lerub bayan an zaɓi dakarun da za su tafi neman jarumi Imran, sadaukin da aka tabbatar da cewa shine kaɗai zai shiga dajin Kirzifa ya kamo yaro mai ƙahon busa a mutu, ko kuma ya kashe shi domin a huta da fargabar mutuwar 'ya'yan sarakai. To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.